Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu ne yau za ku ji labarai guda 11 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Barcelona na shirin sabunta kwangilar Lewandowski. Tuni Barcelona ta miƙa wa Robert Lewandowski tayin sabuwar kwangila wacce take da shekara ɗaya a cikinta, tare da buƙatar rage albashinsa da kaso 50 cikin 100. Har yanzu ba a tabbatar ba ko ɗan wasan zai amince da wannan tayin ko a'a. Labari na biyu, Araujo ya bayyana damuwa kan raunin Raphinha, inda Ronald Araujo ya ce, "Ina baƙin ciki sosai. Kowa ya san mahimmancinsa a gare mu, amma mu 'yan wasa ne na ƙwarewa, dole mu ci gaba da taka leda ga kulob ɗinmu da kuma ƙasarmu. Lokaci mai wahala ne, amma dole a ci gaba da tafiya gaba tare," in ji Ronald Araujo. A labari na uku, Barcelona za ta samu kuɗi daga FIFA, inda Barcelona za ta karɓi diyya daga FIFA saboda raunin Raphinha da ya samu a tawagar ƙasar Brazil. A ƙarƙashin shirin kariyar club na FIFA wanda suka fitar, Barcelona za ta samu kuɗi idan ɗan wasa ya wuce kwanaki 28 baya buga wasa. Idan Raphinha ya ɗauki makonni 5 yana jinya, club ɗin zai samu aƙalla euro 143,836. FIFA na bayar da euro 20,548 a kowace rana a irin wannan yanayi. Labari na huɗu, Balde ba zai bar Barcelona ba, inda Balde zai ci gaba da zama a Barcelona. Tuni ya sanar da wakilinsa Jorge Mendes cewa ba shi da niyyar barin kulob ɗin. Ko da akwai babban tayin kuɗi daga wata ƙungiya, Balde ya bayyana cewa burinsa shine ya yi nasara a Barcelona kawai. A halin yanzu yana ci gaba da jinya domin dawowa da ƙarfi. A labari na biyar, Cancelo zai iya rage albashi, inda majiyoyi suka ce João Cancelo a shirye yake ya rage babban ɓangare na albashinsa domin sauƙaƙa komawarsa dindindin zuwa Barcelona. Kaji masu yi dan kishi. A labari na shida, Atletico Madrid ba za ta sauƙaƙa ba, inda wannan ƙungiya ta 'yan dagiya suka ce ba za su sauƙaƙa wa Barcelona akan cinikin Julian Alvarez wajen komawa Barcelona ba. Ƙungiyar ba ta son sayar da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasanta ga abokin hamayya a La Liga na kai tsaye. Idan har za a sayar da shi, sun fi son ya tafi wajen Spain. Labari na bakwai, Barcelona na bibiyar Aslani. Barcelona dai ta kasance ƙungiya ce da ke neman 'yan gaba yanzu ido rufe, inda a wannan karan kuma ɗan wasan gaba na Hoffenheim Fisnik Aslani ne ya shigo cikin jerin waɗanda take nema. Ƙungiyar tana da cikakken bayani kan halin da yake ciki yayin da take shirin gina ƙungiyar nan gaba. Tuni Barcelona da kuma ejan ɗin wannan ɗan wasa suka nuna buƙatar tattaunawa, kuma har sun gana gemu da gemu. A labari na takwas, tsarin madadin 'yan bayan Barcelona inda ba a samu Bastoni a ciki ba. Idan Barcelona bata samu Bastoni a ciki ba, Barcelona na kallon wasu 'yan wasa guda uku na baya waɗanda za ta siya. Na farko shine Micky van de Ven, sai kuma Nico Schlotterbeck, sannan kuma Luka Vuskovic. Wanne daga cikinsu zai fi dacewa da tsarin Hansi Flick? A labari na tara, Barcelona ta ƙi amincewa da siyan ɗan wasa Bernardo Silva, inda Bernardo Silva ya yi tayi gami da bayar da kansa ga Barcelona. Amma kulob ɗin ya ce a'a, dakata daga nan, ba ta kai muke ba. Duk da ƙoƙarin wakilinsa Jorge Mendes, Barcelona ta nuna ba ta da niyyar ɗaukarsa a yanzu ko da a kyauta ne. A labari na 10, Real Madrid ta shiga gadi da ta auka cikin kwatamin komin matsin kuɗi da kuma rashin 'yan canji, inda a yanzu aka bayyana cewa Real Madrid na fuskantar matsin kuɗi. Bashin kulob ɗin ya kai kusan euro biliyan 1 da miliyan 780 a ƙarshen shekarar 2025. Kuɗin da suke da shi ya tsaya a euro miliyan 3 ne da dubu 400 kacal. Duk da samun kuɗin shiga mai yawa, ana iya fuskantar matsala a nan gaba, kuma akwai yiwuwar kulob ɗin na Madrid na iya sayar da wasu 'yan wasa a bazara mai zuwa domin fita daga wannan cikin kangi ko kuma saita lamura. A labari na 11, Fisnik Aslani ya bayyana burinsa na Barcelona, inda ɗan wasan ya ce, "Babban burina tun da daɗewa shine in taka leda a FC Barcelona. Rigar ƙwallo ta ta farko da na taɓa sawa ita ce Barcelona, kuma daga wannan lokaci na fara burin wakiltar wannan ƙungiya. Na taso ina kallon 'yan wasa kamar su Luis Suarez, Lionel Messi, Neymar, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Sergio Busquets. Har yanzu wannan shine burina kuma bai taɓa canjawa ba. Na san akwai doguwar hanya a gaba, amma yana da muhimmanci ka kasance da burin da kake son cimmawa. Wannan ne ke bani ƙarfin gwiwa," in ji Fisnik Aslani. 'Yan amana, shin kuna ganin wannan ɗan wasa zai dace da salon Barcelona? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.